Wasu abubuwa guda huɗu wanda duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwan za su zama sanadiyya na haskaka rayuwar shi, za su ba shi haske a rayuwa, za su datar da shi a duniya, sannan kuma za su ba shi cin nasara a lahira. Waɗannan abubuwa guda hudun, na farko shine as-sala, wato sallah. As-sala, sallah, ka riƙe sallah, saboda as-salatu nurun, sallah haske ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce wasta'inu bis-sabri was-sala, ku yi riko da sallah da kuma haƙuri. Sallah tana sa mutum haske a rayuwar shi, tana ba mutum cin nasara. Duk wanda ya iya tsayar da sallah, to wallahi zai ga cin nasara a rayuwar shi, sannan kuma zai ga haske a rayuwar shi. Saboda haka na farko, duk rintsi duk wuya, kar ka yadda ka yi wasa da sallah. Sannan na biyu shine as-sabru. As-sabru diya'un, haƙuri haske ne. Haƙuri tana haskaka rayuwanka. Babu wanda ya taɓa faɗuwa da haƙuri, babu wanda ya taɓa faɗuwa da haƙuri. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse. Duk wanda ya haƙuri zai samu cin nasara. Shi yasa Allah madaukakin sarki ma yake haɗa sallah da haƙuri, wasta'inu bis sabri was sala, ku yi riƙo da haƙuri da kuma sallah. Duk wanda ya riƙo da sallah, ya yi riƙo da haƙuri, wallahi zai sha mamaki. Babu wanda ya taɓa riƙe waɗannan abubuwa biyun ya taɓe a rayuwar shi. Saboda haka ka riƙe waɗannan abubuwa biyun. Sannan kuma na uku shine sadaka. As-sadaqatu burhanun, sadaka ita ma ɗin haske ne. Sadaka haske ne da take datar da mutum. Kuma manzon Allah ya ce sadaka tana kawar da bala'i. Shi yasa manzon Allah ya ce ya ku taron mata, ku rinƙa yin sadaka, tasaddaqna, ku rinƙa yawaita sallah, saboda ku ne mafiya yawa a wutan jahannama. Saboda haka ko so ka ce Allah ya kare ka daga sharri, bala'i irin na wutan jahannama a lahira, ka riƙe sadaka, ka dinga yawan ba da sadaka, saboda duk wanda ya sauƙaƙa ma wani, to Allah madaukakin sarki ya sarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa mai a duniya da lahira. Saboda haka ka fitar da wani daga cikin damuwa ne, me kake tunanin kai kuma Allah zai ma? Saboda haka in kana son ka samu mafita a duniya da lahira, to ka rinka yawan sadaka. Sannan abu na uku, na huɗu shine wanda yake da muhimmanci, shine Alqur'ani. La ilaha illallah. Duk wanda ya riƙe Alqur'ani, wallahi ya riƙe komai, saboda shi Alqur'ani yana datar da kai akan komai ne, zai koya ma komai, tibyanan ne li kulli shay'in. Alqur'ani yana bayyana komai ne. Sannan kuma abu na gaba shine Qur'ani zai sa ka ka samu biyan buƙata, ka samu matsayi, ka samu ɗaukaka, ka samu arziki, sannan in ka je ka samu lahira. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun saukar muku da wani littafi wanda a cikin wannan littafin akwai fihi dhikrukum, akwai ambatanku. Malaman fasara da suke fassara fihi dhikrukum sai suka ce fihi izzukum wa sharafukum wa sa'adatukum fi dunya wal akhirah. Sai suka ce a cikin Alqur'ani akwai izzukum, akwai buwayanku, wa sharafukum, da matsayin.